بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت
Sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 8 ga watan Maris, wata na uku, miladiya 2000 da shekara 25. Muna nan a cikin wannan tafsiri namu mai albarka a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 30 a cikin wannan sura mai albarka, wato Suratu Ali Imran, inda yau za mu tashi a farkon aya ta 31, amma za mu maimaita aya ta 30 munasaba da abin da zo da shi, kana sai mu ci gaba. Allah madaukakin sarki ya ce, yawma tajidu kullu nafsin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Haka.
ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Allah ya ce, uzkur, ka ambata musu, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, a ranar da kowace rai za ta samu sakamakon abin da ta aikata na alkhairi, ta samu alkhairi, muhdaran, ga yana an halarto mata da shi, wa ma amilat min su'in, haka nan abin da ta aikata na muni shi ma ga yana an halarto mata da shi. Tawaddu, za ta yi guri, law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ina ma dai a samu wani lokaci mai tsayi, a samu wani guri, a samu wata tazara mai tsawo tsakaninta da wannan mummuna aikin da ta aikata, wato gayatun fi nihayatil bu'd, wanda ya kai matuƙa a wajen nisa, fala yasil ilaiha, ta yadda sakamakon wannan mummuna aikin wai ba zai iske ta ba. Allah ya ce, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar kansa, wallahu ra'ufun, Allah mai rangwame ne, bil ibad, Sai malai ya ce a wannan wuri karrara, Allah ya maimaita faɗin wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa lita'kidin, domin ya ƙarfafa magana, wal yaqtarina bima ba'dahu, kuma domin Allah ya hada zance da abin da ya zo bayan da ya gabata. Fa yufidu, a nan sai ɗan adam ko mai saurare ya fa'idantu da iqtiranuhu, wato fa'idantuwa da wannan gwaman da Allah na Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Aya da ta gabata ita ma Allah ya ambaci wannan da ya hana mu muwalatin kafirai, da ƙarshen aya sai ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Nan kuma da Allah ya zo magana akan kowace rai za ta samu sakamakon abin da ta aikata, ita ma daga ƙarshe sai Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana kukan shi. Kenan wannan yana nuna anna tahdhirahu, lalle gargaɗin da Allah yake yi, min jumlati ra'afatihi bihim, yana daga cikin abin da ya tattari rangwame da sauƙaƙa afuwa ga Allah da yake yi wa bayinsa. Laysa mabniyan ala tanasi rahma, ba wai abu ne wanda yake sa a mance da siffa ta jin kai ga Allah da yake ga bayinsa ba, bal huwa shi wannan zancen da aka yi yana tabbatar da rangwamen Allah da kuma jinkan Allah ga bayansa. Yuqalu, ko kuma aka ce zakarahu awwalan, an aya ta baya da Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah ya ambata haka ne lil man'i min mawalatil kafirina, domin yayi hani a wajen jibintar kafirai. Wa thaniyan, kuma na biyu da Allah ya mai wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa lil hathi ala amali alkhair, saboda Allah ya kwadaita wal man'u min amali sharri, da kuma hana su aikata ayyuka na sharri. Wa bidhalika, da wannan ne yustajabu lid du'a'uhu, Allah yake amsar wa mai addu'a addu'arsa. Wa nazala, bala ya ce sai Allah ya saukar lamma qalu, yayin da Yahudu da Nasara suka ce ma na'budul asnama, ai gumakan da muke bautatawa ba dan komai muke bautar su ba illa hubban lillahi, sai dai muna bautar su ne domin soyayya ga Allah, liyuqarribuna ilaihi, domin su kusantar da mu zuwa ga Allah. Kamar yadda madaukakin sarki ya gaya mana a can cikin wata sura, Allah madaukakin sarki yake cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Suka ce ai ba komai yasa muke bautar gumaka ba sai dai don su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa. Sai Allah ya ce kul
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce kul lahum ya Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga ya masu waɗanda Yahudu da Nasara waɗanda suke waɗannan maganganu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai tabbata haƙiƙa kuna son Allah, to fattabi'u da zo da shi. Lalle wanda yake son Allah shine wanda yake bin abin da manzon Allah ya zo da shi. Amma baka cewa kana son Allah amma kuma baka bin abin da manzon Allah ya zo da shi. Kaga wannan yana daga cikin zancen da Allah ya muna a cikin ayar da muka karanta a jiya, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a. Kaga kafirai sun ƙi bin manzon Allah, za su ce maka suna bin manzon Allah. To ga abin da Allah ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai tabbat kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi abin da nazo da shi, yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku dhunubanku. Wallahu ghafur, Allah mai gafara ne liman ittaba'ani, ga wanda ya bi ni, ma salafa minhu, game da abin da ya aikata a can baya, can abin da kuka aikata na kuskure na sabo, to yanzu idan kuka bi To Allah sai ya gafarta muku wancan abin da kuka aikata. Sannan kuma rahimun bihi, zai ji kan dukkanin wanda ya bi ni. Walamma Allahu almu'minina min mawalati kuffar, malai ya ce bayan da Allah ya hana wa mu'minai jibintar kafirai, talaban listijabati du'aihim, saboda Allah ya karɓi addu'arsu, istaqrada fi dhikri ma yastazlimu zalika, sai Allah ya zo ya hada yayi ambaci abin da yake lazimtar da wannan min mahabbatillahi, na daga soyayyar Allah, wa kaifiyati zalika, da kuma yaya ake son Allah, bi qaulihi ta'ala, sai Allah ya ce qul.
قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ya ce qul lahum, har yau ka ƙara gaya musu, ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasul, ko kuma ana kaddara wa ati'ur rasul, duk da a cikin ayar cewa ya ati'ullaha war rasul, ko ku yi wa Allah biyayya kuma ku yi wa manzon Allah biyayya. Kenan yanda abin yake, ati'ullaha wa ati'ur rasul, kamar yanda ya zo a cikin waɗansu ayoyi daban, ku yi wa Allah biyayya kuma ku yi wa manzon Allah biyayya, fi ma ya'murukum bihi, bisa ga abin da wannan manzon nan yake umarninku da shi, ko kuma bisa ga abin da Allah nan yake umarninku da shi, na cewa in har kuna son Allah to ku bi annabinsa. Min at-tauhid, na kadaita Allah. Fa in tawallaw, in har kuka juya baya, ai a'radu 'an ta'ati, kuka kai daga yi wa Allah biyayya, to ku sani Allah ya ce fa inna Allah, lallai shi Allah, la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. Fihi iqamatu zahir, mala ya ce a nan akwai tsayar da abin da ya zama bayyananne ne, al-mu'min ai la yuhibbu, bi ma'ana Allah baya son su, annahu yu'aqibuhum, Allah zai azabtar da su, wala yastajibu du'a'uhum, kuma wala yastajibu du'a'ahum, Allah ba zai karɓi addu'arsu ba. Ashe a nan ya nuna mana cewa dukkanin wanda bai bi manzon Allah ba, dukkanin wanda bai bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, kafiri ne. Domin Allah yake cewa ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzonsa biyayya, idan kuka juya baya to Allah baya son kafirai. Su wane ne kafirai? Su ne waɗanda ba su yi ma Allah biyayya ba, ba su bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Thumma zakara qisasan, yanzu a gaba Allah zai ba mu waɗansu ƙissoshi ne, tubayyinu, wanda a cikin ƙissar Allah zai bayyana muna kaifa yajibu Allahu du'a, yaya Allah yake karɓan addu'a min ibadihi salihina, daga bayinsa na ƙwarai, alladhina istakmalu shuruɗa qubul ad-du'a'i, waɗanda suka cika sharuɗa na karɓan addu'a. Duk mutumin da yake son Allah ya karɓi addu'arsa, to ga yanda zai yi sai Allah ya karɓi addu'arsa. Sai Allah ya ce
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Haka ne.
ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce inna Allah astafa, ai inna Allah ikhtara, Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabi Adam. Allah ya zaɓi annabi Adam, wannan gaskiya ne. Idan muka duba cikin suratu Baqara, Allah ya zaɓi annabi Adam lokacin da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce muka ce wa mala'iku lallai ni Allah ni mai sanya khalifa na ne a doron ƙasa. Mala'iku mai suka ce? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu Allah zaka sanya wanda zai dinga yin barna a cikin ƙasa? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, mu ko muna tasbihi da gode maka kuma muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba, ni na san abin da ba ku sani ba. Allah ya halicci annabi Adam Bayan ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya ce kuma sai muka sanar da Annabi Adam sunaye na abubuwa ga baki ɗaya. Da muka sanar da Adamu, sai muka ce wa mala'iku, ku gaya muna sunayen waɗannan abubuwa. Sai mala'iku suka ce ba mu sani ba sai abin da Allah ka sanar da mu, domin kai Allah kai ne masanin abin da ya ɓuya. Allah ce sai muka ce da Adamu, ba su labari, gaya musu yaya sunan waɗannan abubuwan suke. A lokacin da Annabi Adam ya ba su labarin sunayen komai waɗannan da Allah ya ce a ba su labari, lokacin da Annabi Adam ya ba su labari, sai Allah ya ce da mala'iku, ashe ba na gaya muku ba, ni ne na san gaibin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, kuma ni na san abin da kuke ɓoyewa, ni kuma na san abin da kuke bayyanarwa. Kaga nan anan ne Allah ya zaɓi Annabi Adam, sai Allah ya ce da mala'iku, to ku yi sujuda wa Annabi Adam, ku yi sujuda wa Annabi Adam. Wace irin sujuda ce anan? Shine malamai suka yi ta bayani akan ita wannan sujuda, musamman idan ka dibi littafi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Uthman ibn Fodiyo, yayi bayani akan wannan sujudar da Allah ya ce a yi ma Annabi Adam. Sujuda ce ta gaisuwa, ba sujuda irin wannan ta a durƙusar da kai a duka a sa goshi ga ƙasa ba. Sujuda ce ta gaisuwa, kuma Allah ne ya ce da mala'iku su yi. To yau masu biye shubuha, kasa ita sura dama tun daga farko Allah ya gaya muna ai ko? Yau ga masu biye shubuha sai su ɗauki waɗannan abubuwan sai su ce idan za ka gaida mutum wanda yake babba ne sai ka duka, wai in baka duka ba baka da ladabi, baka da biyayya. Alhali ai Allah ya sa mala'iku sun duka ma Annabi Adamu. To Allah shi ya ce wa mala'iku su yi ma Annabi Adamu wannan sujudan. To kai ko wata aya ta ce ayi maka, ko wace sura ta ce ayi maka? Wani hadisi ya ce in aka zo gaida kai a duka? Babu. A girmamawa ne. To wannan girmamawan, ire-iren waɗannan al'adun su ne musulunci dama yake faɗa da su, domin daga nan da ake wuce a iyaka, daga nan da sai a zarce, daga nan sai a wuce abin da Allah yake so. Da haka dukawa mutum a wajen gaisuwa, Uthman dan Fodiyo ya ce al-inhina'u inda tahiyyati shirkun. Durƙusa ma mutum idan ka zo gaida shi shirka ne. Babu wanda ya ce ka durƙusa, ba a durƙuso wajen gaisuwa, shirka ne. Allah kawai ake durƙusa ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da kanshi ba a durƙusa mai wajen gaisuwa. In kuma kana da hadisin da ya ce gashi an durƙusa manzon Allah wajen gaishe shi, ka kawo bismillahir rahmanir rahim. Babu. To kai wani girma gare ka wanda ya kai girman sahabban manzon Allah tukunna? Dan ba a magana ba a kai annabi ba, girman ka bai kai girman su Imam Malik ba, matsayin ka bai kai na su Imam Malik ba, ballantana na sahabbai, ballantana na manzon Allah. To kuma sai ka ce in za a gaida kai sai an duka. Wallahi haramun ne, wallahi wallahi haramun ne, shirka ce ga Allah, shirka ce ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntu amura ahadan yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda zawjiha. Hadisi ne ingantacce da mu da ku duk muna karanta shi. Manzo Allah ce da zan umurci wani mutum idan ya zo gaida wani sai ya durƙusa a wajen gaishe shi. Manzo Allah ce to la amartu almar'ata, da na umarci mace in ta zo gaida mijinta an tasjuda li zawjiha, sai ta durƙusa wajen gaida mijinta. Amma manzo Allah ce ban yi haka ba saboda shirka ne. Babu wani duke duke kana wani durƙusa a girmamawa a wajen ba abu abin da musulunci bai gaya mana ba. Abin da musulunci ya karantar da mu, idan mutum na tafe ya iska mutane zaune sai ya musallama, assalamu alaikum, sai musallama. Wanda ya tafe Shi yake yi ma wanda yake sallama. Wanda yake saman abin hawa shi yake wanda yake ƙasa sallama. Haka musulunci ya ce. Idan mutum na zamne ka zo za ku gaisa, sai malamai suka ce saboda gudun kakka durƙusa mai, tunda in ka zo ba shi hannu sai ka yi ne, sai ka duka ko? Sai malamai suka ce sai kai ma ka zauna, sai ka zauna. In ka zauna sai ka ce assalamu alaikum, don sai ka ba shi hannu, in warinka ne ko kananka. Duka in ka gamu da su a hanya za ku gaisa, aka farkon bi musu hannu, sai idan su suka bi ko nasu ga ɗan ka bi ko za sai a kaɗe. Kaga za ka ta bala salamu alaikum. Su baba ina kwanan ku, ka zunguro da hannunka. A'a, tun da so kake ku gaisa sai kai musallama, alga mata assalamu alaikum. Kaga kai sallama ai miƙo ma hannu sai kuma ya kai maza kare kare assalamu ka amsa, amma ba kai wannan shine abin da karantar da mu. Ga abin da annabi cewa kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yan wa tauhidi kenan. Da haka ya shi karanta irin waɗannan abubuwan, mutane sai su ce da su ake. Eh to ni ko da ba kun san na sa wanda ya ce da shi nake to da shi nake. Ne duk wanda ya ce da shi nake to da shi nake. In ta yi mai ciwo ya bari. Eh, in ta yi maka ciwo sai ka bari. Shi kenan an bar an wuce wurin, ko ba haka ba ne? Allah ya sa mu gani. To Allah ta'ala ya ce Allah ya zaɓi annabi Adam wa Nuhan, haka Allah ya zaɓi annabi Nuhu wa ala Ibrahima, Allah ya zaɓi iyalin annabi Ibrahima wa ala Imrana, Allah ya zaɓi iyalin Imrana, ma'ana anfusu ala alamiya akan sauran. Dama shi ne sunan sura ko suratu Ali Imran, sura iyali Imran. Ba manzo ba ne, amma dibo ga inda Allah ya sa cikin manzanni da annabawa. Manzannin ma da annaba sai Allah ya sa cikin ulul azm, tunda annabi Nuhu yana cikin ulul azm min ar-rusul, annabi Ibrahim yana cikin ulul azm min ar-rusul. Sai Allah ya ce wa ala Imrana, da iyalin Imrana, alal alamina, Allah ya ce akan talikai waɗanda suka yi zamani tare da su, ai bistijabati adiyatihim, zaɓen da Allah ya musu shine Allah yana karɓan addu'o'insu. Wa al anbiya, Allah ya sanya annabawa suka fito daga tsarinsu, daga da annabi Adam, tunda dukkanin mutane ɗiyan wane ne? Ya annabi Adamu ne, sha ko mu duka. To su ko annabawa ai mutane ne ko aljanu ne? Ko mutane, kaga mutane ne ko? To kenan su ba ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya su waɗannan da Allah ya muna bayani ya zaɓa, sai Allah ce zuriya ce ba'duha min ba'd, sashen ta daga sashi, wane dan wane ne, wane dan wane, wane jikan wane, wane haka. Wallahu sami'un, Allah bai ji ne li du'a'i man da'ahu, ga addu'ar duk wanda ya kira ya roke shi, alimun bihi, kuma Allah masani ne gare shi. Sai Allah ya ce
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Allah ta'ala ya ce idh qalat imra'atu Imrana, ay udhkur, ka ambata. Yanzu ga kissar Ali Imran nan za a bamu. Kowa ya saurara da kyau ya ji suwaye waɗannan Ali Imran ɗin. Allah ya ce, idh qalat imra'atu Imran, a lokacin da matar Imrana wadda ake ce ma Hannatu binti Faqud, shine sunanta, Hannatu binti Faqud. Wannan lokacin da ta ji tana son haihuwa, tana son haihuwa, tana son Allah ya bata ɗa, da yanzu sai ta yi addu'a zuwa ga Allah. Lokacin da ta yi addu'a kuma sai Allah ya karɓa, sai Allah ya bata ciki. Da Allah ya bata ciki sai ta ce, Rabbi ya Ubangiji, inni nazartu laka, ni na yi maka alwashi, na ɗaukan maka bakance, ai an anij'al laka, na sanya maka ma batni, wanga abun da yake cikin ciki na wanda ka bani, muharraran atiqan khalisan min shawaghil ad-dunya li khidmati baitika al-muqaddas. Allah na sanya shi, na yi maka alwashin abin da zan haifa, in ka bani shi ɗa namiji to na zan mai da shi ya zama atiq, wato khalisan, tsarkakakke ne, min shawaghil duniya, zai al'amari rayuwar duniya, khidmati baitika al-muqaddas, zai ka ko gidan tsarkake wanda ake kawai. Allah in ka ba da ɗa namiji, yanzu babu abin da zan yi, masallaci ɗaya zan kai shi, wanda masallaci kula da masallaci, abin da ya shafi rayuwar duniya babu ruwan shi da ita. Ta ce, fataqabbal minni, ya Allah ka karɓa mini, innaka anta sami'u, Allah kai ne mai jin addu'a, alimu, sa'annan masani ne bin niyyata da niyoyi. Wa halaka Imran, malace shi Imrana ya mutu, wa hiya
وليس
Ta a lokacin da sai ta haife ta wato ya ta Imran tu an yakuna gulama, abinda ta so shine ta haifi ɗa namiji, domin lam yakun yuhallu illa al-ghilman, domin a wannan zamanin nasu babu wanda ake sawa cikin irin waɗannan ayyuka na kula da masallaci sai wanda suka zamanto maza ne. To yanzu ita kuma gashi ta haifi ɗiya mace. Ya Rab, ya Ubangiji, inni wada'tuha untha, Allah mace na haifa, mace na haifa, ko namiji na so, amma dai Allah shi kuma mace ka bani. Wallahu a'lamu, ay alimun, shi Allah ya san bima wada'at min ta domin waye ba ta haihuwar shi Allah ya san ta haifa. Ai tun tana cikin ciki Allah ya san ko menene ko? In muka diba cikin 40 Nawawiyya, hadisi na biyu in bambanta ba, ya gaya mana ai inna ahadakum yujma'u khalquhu ko fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik, thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik, ha, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimat bikatabi rizqihi wa 'amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Ai dan adam tun yana cikin mahaifiyar shi, a cikin cikin Allah yake tattara halittar kowa.
Kowannen mu Allah yana tattara halittar shi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin cikin mahaifiyar shi. Kaga wannan hadisin likitanci ne a aikace. Likitanci ne. Ba tare da kaje PCPS ba. Maroken dai ta ko akwai a can za ka karanta shi ba. Allah ya ce ka a haɗa ku lalle ma'ukarku ana tattara halittarsa 40 yawman nutfa. Manzo Allah ya ce mutum sai yayi kwana 40 yana digon maniyi. Lokacin da digon maniyi ya shiga cikin mahaifa, zai zauna ne a cikin mahaifa tsawon kwana 40. Yayin da ya kai kwana 40 sai ya juya, thumma yakuna alaqatan mithlu zalik, sai ya juya ya koma gudan. Wannan gudan jini ma za su yi kwana 40. A gudan transform shi kuma daga gudan jini sai koma tsoka. A Dr. Isa, wani malami wanda profesa ne a ABU Zaria, a cikin wani littafi da ya sharhi na 40 Nawawiyya, a wannan wurin da ya zo nan sai ya ce wannan tsokar wadda take, wadda Allah yake wannan maniyin ya koma tsoka a cikin ciki, kadar ma yamdughu al-insan, gwargwadon abin da bakin mutum zai taunawa kenan, ba ta tsoka ce ba da tanna ba ne, a'a, dan kama yake kuma 40 yawman, shi ma kwana 40 kenan. Zai yi thalafu marahil, zai yi 40 40 gida uku, 40 40 gida uku, wata nawa ne? Kwana 120 ne. 20 wata nawa? Wannan watannin guda huɗu, malamai suka ce a shari'a duk cikin da aka zubda idan ya kai wata 4, to da wanda ya zubda cikin, wanda ya kashe mutumin da ke da shekara 80, duk zunubin su guda, duk zunubin su guda. Wancan ya kashe mutum mai shekara 80, shi ko mai zubda ciki ya zubda cikin da ya kai wata 4, ya kashe mutum kawai, duk zunubin su guda. Duka abin da ke nan sun kashe mutum ne wata 4. Ya yi watannan guda 4, sai manzo Allah ya ce ilai yanzu daga lokacin da ya kai watannin na 4 zai fara motsi, irin motsi na abu mai rai, zai motsi da kyau na abu mai rai. Wata wata nawa? Wata 6. Ya zama wata 6. To a lokacin da ciki ya kai wata 6, in Allah ya ga dama a wannan lokacin ba za a haife shi. Ganin dama Allah kuma sai a haife shi. Don haka a shari'a ta musulunci malamai suka ce don mutumin da aka kai mai mace, ya auri mace, aka kai mai mace bayan wata 6 da kwana 1 ko bayan wata 6 da kwana 2 sai aka samu wannan macen da ciki, to nashi ne, ba da shi ta zo ba. Ko da shi ta zo yanzu ya zama nashi. An gane ko? Domin in mace na da ciki ana gane tana da ciki, musamman cikin da ya kai wata 2, 3, 4. Waɗansu da Allah ya ba baiwa, mace da ta samu ciki da ya kalle ta yana gane, da ta kalle wata za ta gane wancan tana da ciki, da ta kalli idanta tana gane su wancan an yi rabu, an samu rabu.
Ba sai an je likita an yi aune-aune, an yi wani radiology da wani photography ko photography yake ko wane ne, ba sai an ta an yi shi ba. A da ta dibe ta, tana dibin yanayin ta, ta gane cewa wancan na da ciki. To don haka ciki idan ya kai wata 6 ana iya haihuwar shi, amma ganin daman Allah ne sai ya bar ciki sai ya kai wata 9, wani ma sai ya hau da wata 9, wani yana kai har shekara. Irin waɗanda ake ce ma shekaru ko? Akwai bakwaini, kun san bakwaini? Dan wata 7 da Hausa ake ce mai bakwaini, wanda ake sa cikin kwalba. In aka haifo shi a ce ai bai kai ba, in ka tambayi likitoci ga sunan zamna sai su gaya maka ga yadda ake conservation, inda ake sa shi aji a kula da shi zuwa wani lokaci, da ya kai wannan lokacin ko an fito da shi kuma lahiya lau zai ci gaba da rayuwa. To shi ciki wata 6 ne, dama haka Allah ya gaya muna. In ka dibi suratul Ahqaf, ayar da take cikin suratul Ahqaf da ayar da take cikin suratul Baqara, in ka gwama ka walwale su sai gane haka ne. Cikin suratul Ahqaf cewa Allah ya wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, sai ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da ɗauka cikin da haihuwar shi da yaye shi duka wata 30, 30 shahara, wata 30 ne. Da an yi wata 30 shikenan, in ji Allah. Wannan aya ce wadda take cikin suratul Ahqaf. Idan ka koma cikin suratul Baqara sai ka ɗauko ayar da Allah ya ce wal walidati yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Su mata waɗanda suka haihu suna renan ɗiyansu ne su shayar da su shekaru 2 cikakku, amma sai Allah ya ce liman arada, ga duk wanda take son an yutimmar rida, an yutimmar rada'a, ta cika wannan renon. Da haka renon yaro, a haifi yaro a rene shi reno cikakke shine yaro ya kai watanni 24, shekara 2. Shekara 2 wata 24 shine reno cikakke ko? Can Allah cewa yi wata 30 da ɗauka ciki da renon. To an yi reno cikakke wata 24, wata nawa zai rage? Kaga Allah ya raba garrama. Yalla mun gane. To ita wannan baiwa Allah da ta samu ciki sai ta haifi ɗiya mace. Sai ta ce ma Allah inni wada'tuha untha, Allah na haifi mace. Wallahu a'lamu bima wada'at. Shi ko Allah shi ya san menene abin da ita wannan mace ta haifa. An gane ko? Allah ya ce walaysa dhakaru kal untha. Sai matar Imran take cewa ya Ubangiji, ai walaysa dhakaru kal untha, da mace da namiji ai ba ɗaya ba ne, ai ba ɗaya ba ne. Duk da yanzu mata suna nan suna gwagwarmaya, eh suna ta gwagwarmaya, su san suka a daidaita su da maza. Aka ha wai da zan daidai da namiji, ai ba za, babu wani misali ma da za mu yi wanda ma zai bata mana lokaci. Tunda dai Allah ya ce walaysa dhakaru kal untha, da mace da namiji ba ɗaya ne ba, to ki yi haƙuri ba ɗaya kuke ba, ki yi haƙuri ki zauna a haka. In ko baki haƙuri ba ki je ki ta wahala, sai ki saba ma Allah, ki je lahira kuma Allah ya sa mala'iku su bigi kashinki. Idan Allah ya ce ke kin ce a'a ba haka nan ba. An gane wannan? To walaysa dhakaru kal untha, da mace da namiji ba ɗaya ba ne, kuma ba su zama ɗaya. Shine ma da ya ce allazi talabat, wanda ta nema, allati wahabat li annahu, aka zo aka bata diya mace domin yaqsudu lil khidmati, ita abin da take so da an bata ɗa namiji za ta kai shi masallaci ya dinga yi hidima. Wa hiya la tasihu laha, ita ko mace ba ta iya yin wannan aikin na masallaci. A ce a ɗauki mace a kawo ta tana cikin masallaci, ita ke share-share da gogigge masallaci, kamar irin ayyukan ga da masu kula da masallaci suke yi. An gane ko? Li da'fiha, saboda ita mace tana da rauni, Wa auratiha, da kuma kasancewarta al'aura ce, ma'ana abu ce wanda ya kamata a sha makanci. Sannan wa ma ya'tariha min alhaidi, da kuma abin da yake zo mata lokaci zuwa lokaci na al'ada, jinin al'ada, wani hauhi da abin da ya kama da haka. Amma duk da haka sai ta ce, wa inni sammaituha Maryama, ya Allah, wannan baiwa da ka bani na sanya mata sunan Maryam, na sanya mata sunan Maryam. Maryam ba larabci ba ne. Sunan Maryam da shi da sunan Isra'il suna ne da aka fitar a cikin yare guda wanda ake ce ma Ibraniyanci, ba larabci ba ne. Isra'il Ibraniyanci ne, ba larabci ba. Domin abin da yake nufi da Isra'il, bawan Allah, Abdullahi shine Isra'il, Isra shine Abdu, Ilu kuma Allah, da aka yake Isra'il. Annabi Yaqub shine Isra'il, bawan Allah. To haka nan Maryam, ita ma Maryam da yaransu na Ibraniyanci in aka ce Maryam ana nufin Amatullah, baiwar Allah. An gane ko? Kenan ba laifi ba ne idan ka samu karuwa matarka ta samu abin da aka haifa suna, ba laifi ba ne. Kana iya kace mata to in an haifi mace yanzu ke ki sa mata suna mu samu lahiya. An gane? A ce in an samu mace to ke ki sa mata suna, amma idan aka haifi namiji ni zan sa suna. To wannan shi ma daidai ne, ba laifi ba ne. Kar ka ɗauka ka ce a'a kai komai dole sai kai, tunda kai ne an mai gida, kai ne adda hukunci, kai za ka yi kaza sai wanda ka ga dama kaza da kaza. A'a, yana da kyau a yi abin da yake mai ake cewa 50-50 a wannan wurin ko? Wa ashiruhunna bil ma'ruf, kamar yadda Allah ya ce ku yi mu'amala da su da kyautatawa. Ka ce mata to yanzu in kika haihu, in Allah ya sa kin samu mace, to babu laifi sai ki zaɓi sunan da ke ga ya dace sai ki sa mata, amma kan ki sa sunan uwaye na. Kuma gane ba, amma kan ki sa sunan uwaye na, amma in za ki sa sunan uwayenki wannan kuma ke ta gano. Amma ni dai kan ki sa sunan uwaye na. Dan ka san matsala, ka san mutane da yawa muna sa mu ɗiyan mu sunan uwayenmu ko? Sai ka sa ma ɗanka sunan mahaifinka ko sauran mahaifiyarka. Kai ɗanka ne, amma sai ka zo kana ce mai abba. Mene ne abba? Baba ko? To ya ɗanka zai zama ubanka? Al'ada ce ta Bahaushe, amma musulunci bai yadda ba. Ka sa mai sunan babanka ko? Oho, wacce kasa kire shi da suna ne, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Kiran su da sunayensu wanda kuka sa musu shi yafi zama adalci a wajen Allah. Amma dan kayi mai inkiya, kayi mai kinaya, kayi mai wani abu, wannan ba laifi ba ne. Amma kaka ce mai abba kuma. In mai wata inkiya, in ka ga za ta yi ma kauri, to mai sunan tsoho kiyaye ni. Ba shi kenan ba? Mai sunan tsoho ka kiyaye ni. Za ka ga waɗanda aka sama irin wannan sunan kuma ba su buguwa, ba su buguwa. Wai baba, wai in kan buga ka bugi babanka, a wallahi na buga kadai. Kuma mai shin magana ya yi ƙiriniya. Radda dukkan kuskura kai yi mata laifi, ai kusan ta ko ta cikin gida. Radda dukkan kuskura kai mata laifi, to in tana so ta huce, in tana so ta huce, bari za ta here ka shigo cikin gida ta ɗauki takalmi, sai ta kira sunan shi, sai ta kaɗe ta ci ɗan kaza kaza ga. Sai kana shigowa sai ta kira sunan shi ma. Ran nan in ta gada ba ta ce mai abba ko mai sunan tsoho, a'a sunan za ta kira, ba sunan babanka Ibrahim ba, to ya kira Ibrahim ya ta kaɗe shi. Kaza kaza ga. To bari mu gani. Da haka ni ba yadda ba. Ni ba yadda ba a sa sunan uwaye na gidana, ko an sa ina canza shi. Ya ba kai in kasa wannan kai ka sani.
Yalla ko gane, ba hana ku sa ba, amma kuma ka sa abin da ka sa. Eh, kuma in ya laihi ka ba shi kashi. To amma kuma aka ce ka bigi babanka shi kenan. To sai a yi babu laihi in ki haifi mace sai ki sa mata suna, ni kuma in an haifi namiji ni zan sa suna. To shi kenan. In yaso in an yi guda saura sai ka ce mata to yanzu ta kare, ko kin ahi mace ko kin ahi namiji ni zan sa suna kuma baki ba. To kuma wannan daban. To ita wannan sai ta ce wa inni sammaituha Maryama, ya Ubangiji wannan baiwa taka na sanya mata sunan Maryam, wa inni u'idhuha bika, Allah ina neman mata tsari daga gare ka, Allah ka tsare min ita, wa zurriyataha ay auladaha, haka nan zuriyar da za ta haifa su ma Allah ka tsare su, min ash-shaytanir rajim, daga shaytan wanda ya zamanto al-matrud. Ar-rajim ma'ana al-matrud, wanda yake jefaffe nisatance daga ainihin ramar Ubangiji. Fil hadith, ya zo a cikin hadisi yake ci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin, babu wani abin haihuwa da aka haifa illa massahu shaytan hina yuladu, face shaytan sai ya shafe shi lokacin da ake haihuwar shi, fayastahilla, a wannan lokacin yake ƙara. An aka haifi jariri sai ya ƙara ko? To manzo Allah ya ce shaytan ne ya shafe shi. To amma a likitance in an ka haifi jariri in bai yi ƙara ba sai ga ana ta ɗubga ta wai sai ya yi ƙara, so ake sai ya yi ƙara sai ya yi kuka. A shari'a akwai zance bisa ga abin da ya shahi kukan jariri in aka haife shi a wajen rabon gado, ba ciki za mu shiga wajen mu shiga karatun tsayi zai yi. To amma dai Annabi sallallahu alaihi ya nuna mana cewa kowane abin haihuwa idan an ka haife shi shedan yana shafar shi hina yuladu, a lokacin da ake haihuwarsa, fayastahilla sarihan, sai ya ƙara yana mai ƙugi, illa Maryam, sai dai Maryam wabnaha da ɗanta. Wane ɗanta? Annabi Isa alaihi salam. Su kaɗai ne shedan bai shafe su ba, ballantana su yi ƙara. Rawahu Shekhani, malai ce wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Sai Allah ya ce fataqabbalaha.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Gaskiya.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟
Sai ta ce
قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓa mata wannan addu'a da ta yi game da wannan diyar tata mai suna Maryam, bi qabulin hasanin, da karbawa ta ƙwarai, wa ambataha, Allah ya tsiratar da ita nabatan hasanan, tsiro na ƙwarai, ai an sha'aha, ma'ana Allah ya raya ta, ya raya ta wadda take bi khulqin hasanin, da ɗabi'u na ƙwarai. Fakanat, sai ta kasance tambutu fil yaumi, ga ini ga ini ita Maryam take girma, kama yambutul mauludu fil am. Ana girma jariri, girman da yake yi na shekara, girman da yaro yake yi a shekara, to ita Maryam duk ini take yin shi. An gane? Duk girman da yaro yake na shekara, to ita duk ini take wannan girman. Ita ga ini Allah ya bata, ya hore mata wannan, ga ini take yin shi. Shi da bala ya ce tambutu fil yaumi, tana tsoratowa ga ini, kama yambutul mauludi fil ami, kamar yanda abin haihuwa yake girma ga shekara. An gane wannan ko? To ita Maryam da ta samu wannan baiwa, da ta samu wannan karamci, yanzu uwarta ta ɗauke ta ta kai ta masallaci.
Ta kai ta masallaci. To yanzu da aka kai ta masallaci tana karama, wane ne zai kula da ita? Ya kamata a samu mai zuwa kula da ita, yana lura da al'amuranta da abin da za ta ci da sauran abin da ya kama da haka. To a lokacin akwai Annabi Zakariya. Akwai Annabi Zakariya. Annabi Zakariya yana matsayin malami, yana malami da almajirai da sauran mutane a cikin gari. To yanzu kowa da ya ga haka sai kowa ya ce shi zai reni Maryam. Kowa ya ce shi zai reni Maryam. Annabi Zakariya shi ma ya shiga cikin masu son a ba shi damar renon Maryam. Sai aka ce to ba haka za a yi ba. Abinda za a yi yanzu ƙuri'a za a yi. Ai kusan ƙuri'a da ake ce ma ƙuri'a? Ƙuri'a larabci ne ba Hausa ba ce. Zaɓe. To mutai a bar shi a matsayin zaɓe. Zaɓe za a yi tsakanin mutane a ga wane ne ya ci. Kenan wanda ya ci shi zai yi, shi zai reni Maryam. To yanzu ita ƙuri'a irin tamu za a yi wi da no, ko kuma za a kawo tarayya da MNSD da Rahama da Lumana da wace tambada da wace Allah gane su za a kawo wa? A'a, yanda za a yi a je bakin teku, bakin ruwa. Annabi Zakariya yana da alƙalami na rubutu, ga sauran ɗalibai da sauran mutanen gari kowa na da alƙalami, kowa ya jefa alƙalamin cikin ruwa. Duk wanda ya jefa alƙalamin cikin ruwa, alƙalamin shi ya zo kwanci haka, to ya faɗi, an yi elimination. A gane ko? An yi elimination. Wanda ya jefa alƙalamin cikin ruwa, alƙalamin shi ya zo tsaye, to shi ya ci zaɓe. An gane? Shi ne Allah ta'ala ya gaya mana lokacin da ake wannan ƙuri'a, yake gaya ma Annabi sallama, wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Ai babu ka ya Rasulullah idh yulquna aqlamahum, lokacin da suke jefa alƙalumman su a cikin ruwa, ayyuhum yakfulu Maryam, wai cikin su wane ne zai samu dama a bashi damar renon Maryam? Wa ma kunta ladaihim, kuma babu kanan idh yahtasimuna, lokacin da suke hayaniya. Baka sai aka je kowa na ta jefa alƙalamin shi, kowa na ta jefa, kowa ya jefa sai alƙalami ya wadi, ruwa ya tafi da shi, sai ya yi walfauru da gaggauta ya yi baya, dan ya san sai elimine an kare da shi. Nabi Zakariya alaihi salatu wassalam da ya zo da ya jefa alƙalamin shi, sai alƙalami ya zo tsaye cak a cikin wannan ruwan. To shine Allah ta'ala ne yake gaya muna wa kaffalaha Zakariya. Sai Annabi Zakariya ya ɗauki nauyin renon ita Maryam, ay dammaha ilaihi, ya haɗo ta kamar ta zamanto a cikin zuri'arsa. Wa fi qira'atin bit tashdid wa kaffalaha Zakariya. Wa nasaba Zakariya maqsuran wa mamdudan, wannan duka nahawu ne, wal fa'il Allahu. Kullama dakhala alaiha Zakariya, yanzu Annabi Zakariya ya kai ta cikin mihrab, fil mihrab, tana cikin al mihrab. Al mihrab shine akwai manara na aiko, manara wannan ta sama, daki wannan na can sama mai tsoro ruwan nan, shi ake cewa mihrab. Yanzu can aka gyara, aka yi mata daki inda take, kuma tana sama. Sannan kamar wanga masallacin ne, ko gare bai da iskale, ta ina za ka hawa? Babu wurin hawa. Sannan ko iskale ka ɗauko ka ce ka aza, ana ganin ka. Sannan kai ma ka ci wuya wajen hawa. To haka yake. Annabi Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, duk lokacin da Annabi Zakariya kuma ya zo wajen Maryam, lokacin da take cikin almihrab, shine ɗakin ta, waje da inda harizqa, sai ya iske arziki a wajenta, ma'ana sai ya iske an kawo mata abinci, sai iske abinci a wajenta. Malamai suka ce Annabi Zakariya idan ya zo, musamman ga wanga lokaci, akwai abubuwan da wanga lokacin ba a samu su sai in ana ruwa. To yanzu misali a ce a samu zangarniya ta haci danya, tana samuwa yanzu zangarniya ta haci danya?
Kaga za ta yi wahalar samuwa da ire-iren waɗannan abubuwan. To in ya zo wajenta daidai irin wanga lokaci, sai ya iske abincin da lokacin damuna ne ya kamata a same shi. In lokacin damina ne kuma, in ya shigo gida ɗakin ta wajenta, sai ya iske abin da ya kamata a samu ga rani shi kuma ake samu a wajenta. Don haka sai ya tambaye ta, kala ya Maryamu, ya ke Maryam, anna laki hadha, ai min aina laki hadha, ta ina kike samun wannan abincin, tunda babu wanda yake zuwa wajen ki sai ni, ni kuma ban kawo miki ba, to ina kike samun wannan abincin? Qalat, sai Maryam, wahiya saghira, a lokacin tana karama, sai ta ce huwa min indillah, ai wannan abincin daga wajen Allah yake. Allah yake kawo mata wannan abincin, Allah yake aiko mala'ika ya kawo mata shi. Inna Allah yarzuqu man yasha'u, tace Allah yana azurta wanda ya so ne bi ghairi hisab, ba tare da lissafi ba, rizqan wasi'an, arziki mai yalwa, bila tab'atin, ba tare da gajiya ba. Allah zai ba da, ya baka yau ya baka gobe, waye isa sai Allah. Ka roƙe shi yanzu ya baka, in an jima ka roƙa ya baka, gobe ka roƙe shi ya ƙara maka. Wannan ba aikin kowa ba ne sai Allah. Don haka wani malami yake cewa idan za ka yi roƙo, in za ka tambaya, tambayi wanda taskokin shi ba su ƙarewa. Ya ce la tas'alanna bunayya Adamu hajatan, kar ka tambayi wata buƙata ga ɗan Annabi Adamu, kar ka tambayi ɗan Annabi Adamu wata buƙata. Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, ka tambayi wanda ƙofofinsa ba a liƙe su. Tambayi wanda ƙofofinsa ba a liƙewa, shine wa? Shine Allah. Shi ɗan annabi Adam idan ka tambaye shi ka ƙara tambaye shi, yardabu, sai ya hushi. Shi hushi yake yi. Amma shi ko Allah, malai ke cewa shi kuma yana hushi ne lokacin da ka bar roƙon shi. Duk lokacin da bawa ya bar roƙon Allah, to lokacin Allah yake hushi da shi. Shi ko dan annabi Adam lokacin da kan matsa mai da roƙo, lokacin shi kuma yake hushi. Allah ka samu dace. Mun ɗauko yinsa kuma gashi lokaci yayi, nan za mu tsaya, sai dai gobe insha Allah sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladashi, wanda yake na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu alkhairi mai yawa a cikin wannan ƙasa tamu. Ƴan uwa masu ɗaukar nauyin waɗanga karatuttuka, Allah ta'ala ƙara mu dukiyarsu albarka. Da mu da muke zuwa muna saurare, Allah ta'ala ka ba mu ikon yin amfani da abin da muka saurara. Allah ta'ala ka samu na albarka ga baki ɗaya. Allah ta'ala ka kare mu da kariyarka. Ya Ubangiji, ka kare mu na wannan ƙasa da kariyarka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Ya Allah, duk abin da yake alkhairi ne Allah ka ba mu shi, wanda yake kuma sharri ne Allah ka kare mu. Jami'an tsaron mu Allah wanda suke kwana domin kariya ga al'umma, Allah ka tsare mu da su ga baki ɗaya. Ya Ubangiji, shugabannin mu Allah ka yi musu jagoranci. Allah wanda yake nufin ƙasar mu da alkhairi Allah ka kawo mana shi, wanda yake nufin ƙasar mu da sharri kuma Allah ka maida mai anniyarsa. Ya Allah ka iya mana ga abin da ba mu iyawa, ka taimake mu da taimakonka. Masu kafafen yada labarai, masu gidan radiyo da sauransu, ya Ubangiji ka sanya albarka a cikin abubuwan da suke yi. Allah ka ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu, ka sanya mu zuriyar mu albarka, ka amshi azumin mu, ka amshi ibadodin mu, ka sanya mu a cikin bayinka wanda kake yantawa a cikin wannan wata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.